Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Albi Zuciyata kashi na 20. Kafin da isa ya shige ɗakinsa tare da murza ƙofaki, bugawar Rahama ta so mai hankalinta a tashe, tana kiransa cikin sanyin murya, amma ya ƙi buɗewa. A nan ƙofar ya zube yana haɗa kansa cikin gwiwoyinsa, yana jin zuciyarsa tamkar za ta fice daga cikin kirjinsa. Wani irin tari ya so mai yana riƙe da kansa. Tara hannayensa ya duka biyun a saitin bakinsa, kawai sai ya ga jini. So sai ya riƙa yin aman jinin yana jin tamkar za a zare masa numfashi. Rahama na jiyo shi daga inda take, sai dai ta kasa buɗewa. Da kire ya samu tarin ya tsaya. Kai tsaye ma'adanin giyan sai ya nufa, yana jin cikinsa na wani irin hausnewa. Haka ya riƙa daga kwalabe yana saukewa. Zubewa ta yi a wajen ta saki kuka mara sauti. Har kusan ƙarfe 10 na dare babu alamar Imran zai buɗe ƙofar. Ta san kuma ba zai buɗe din ba. Dama akwai hijabi a jikinta. A nan kan marbles ta kwanta saboda ba za ta iya koma bedroom ba. A hankali sanyin ke fitowa yana shiga jikinta, kafin safe jikinta ya wani irin azabar zafi. Kusan ƙarfe 7 na safe ya shiga buɗe idanunsa da suka yi masa wani irin nauyi, ya riƙa bin ɗakin da kallo. Da sauri ya miƙe tsaye, ba zai iya tuna rabin abin da ya faru da shi jiya ba. Abu ɗaya ya faɗo masa a rai, wato Rahama. Bai damu da kulabin giyar da ya watsa a ɗakin ba, da sauri ya cire kiɗin ƙofar. Ganin ta kwance a ƙasa ya yi mugun ɗaga masa hankali. Da sauri ya ɗago ta, jin jikinta da zafi ya ƙara ɗaga hankalinsa. A hankali ta buɗe ido tana kallon sa, hawaye yana zubar mata take kallon sa. Ɗaukar ta yi ya zaunar da ita cikin sofa, ya cire hijabin jikinta da sauri ya nufi toilet. Ruwan wanka ya haɗa musu, ya dawo yana ƙoƙarin cire hijab ɗin jikinta. Hannunsa ta riƙe tana girgiza masa kai. Kallon mamaki yake binta da shi. Ta miƙe tsaye ta nufi ƙofar toilet ɗin. Ya fusgo ta, zuciyarsa na mugun tafasa, ya shiga cire mata kayan jikinta. Ɗakin kawai take bi da kallo, tana kallon kusan kwalba uku ya tayar a wajen. Rintsa ido ta yi, zuciya tana matsewa waje ɗaya. Ya ja ta suka shiga toilet ɗin. Har suka yi wanka bata ko kalle shi ba. Tare suka yi sallah, still tana jin zazzaɓi a jikinta. Dauriya kawai take yi. Da kansa ya sauka ƙasa ya haɗo mata tea, sai da ransa ya ɓaci sannan ta karɓa ta sha. Ya haɗa allura ya yi mata, ya haɗa mata da magani. Tana kwance cikin jikinsa, duk ba jin daɗin kwanciyar take yi ba, don mugun haushin Imran ɗin take ji. Sai dai fara jin saukan numfashinta cikin jikinsa, shi ma ya samu bacci. Karfe 9 ya buɗe ido, babu laifi zazzaɓin ya sauka, sai dai tana jin sanyi. Don haka wanka ta ƙara yi, ta saka kaya masu nauyi a jikinta. Ɗakin ta shiga tattarawa, ta ɗauke kwalaben giyar da suka zama empty ta fitar da su. Ta dawo ɗauke da tsintsiya da baka ta shiga tattare wurin. Tana gama gyara ɗakin ta koma toilet, nan ma ta gyara. Sai da ta yi cleaning da clearing ɗin gidan sannan ta shige kitchen, tana ta tunanin me za ta girka musu na breakfast. Doya ta fitar ta soma firewa, tana gamawa ta wanke ta, ta ɗora kan gas. Karfe 10 da 'yan mintuna ta gama jera komai cikin dining area. Zama ta cikin falon tana danna wayar hannunta. Rabin tunaninta duk yana kan Imran, inda ya shigo daren jiya. Tana cikin wannan tunanin ta ji takun takuwarsa daga kan stairs, ta ɗaga kai tana kallon sa, sai kuma ta yi saurin ɗauke kanta har ya ƙaraso cikin falon. Ƙananan kaya ne a jikinsa, wando jeans da kuma t-shirt, sai jacket da ya ɗora a sama, saboda yanayin garin yau ya canza, akwai ɗan sanyi. Yana zuwa ya ɗaga ta sama, ya zauna gami da zaunar da ita akan cinyarsa, ya sumbaci goshinta. Da wata irin murya yake faɗin, "Sabahul khair my Albi." Ta miƙe masa kafaɗa, idan tana cika da hawaye. Lokaci ɗaya girgiza kai ya sumbaci karan hancinta. Daidai gefen kunnenta yake bata haƙuri don ya sani ya yi mata laifi. Zai riƙo hannunta da wani fusgi gami da sauka daga kan jikinsa. Ta nufi dining area a fusace tamkar za ta tashi sama saboda masifa. Da sauransa ya cin mata, ya manna ta cikin jikinsa, ya ɗora kansa cikin kafaɗarta. A hankali ya sa hannunsa saman mararta yana ɗan shafa mararta ta. "Ki ƙoƙari ki bani baby, idan kika bani baby daga lokacin ba zan ƙara kula ki ba idan kin yi fushi, dan ba zan ba da haƙuri ba tunda ina ganin little Albi dina." Duk bata kula shi ba, haka ya ɗora ta akan cinyoyinsa ya shiga feeding ɗinta. Suna cikin breakfast ya riƙa yi mata tafiyar tsutsa cikin cinyoyinta. Daga nan salon nasa ya fara canzawa. Ture breakfast ɗin yayi a gefe ya jawo ta jikinsa. A hukace ya shiga zare kayan jikinta yana cilli da su ƙasa. Duk inda ta so hana shi hakan, tana wani ƙanƙame jikinta bai saka ya ƙyale ta ba. Salon da ya shiga nuna mata ya sa ta shiga mayar masa da martani ita ma. A hukace yake kissing kowace gaba ta jikinta, yana shinshina cikin wuyanta, yana shakar kamshin da yake fitowa daga jikinta. A hukace shiga watsar da komai na kan dining ɗin, masu fashewa suka farfashe. Da sauri ta bi kayan da kallo idanunta a buɗe, za ta yi magana ya ɗaga ta cak ya kwantar da ita akan dining table ɗin, ya ɗage kafafunta, yana aika mata da wasu saƙonni masu wahalar furtawa. Wani irin numfashi yake saukewa sai da ya samu nutsuwa ya wani rungume ta yana sauke ajiyar zuciya. Lafiyawa ta cikin jikinsa, gaba ɗaya jikinta ya saki. Haka ya ɗaga ta zuwa master bedroom. Kai tsaye ban ɗaki yayi, a toilet ɗin ma bai batta ba, gaba ɗaya ta gama galabaita a hannun Imran. Zazzabi ta je yana son dawo mata, a cewarsa sai ta yi haƙuri don a cikin watan ne yake son yayi iyayensa ko Allah ya ba ta ciki. Don haka ba zai ɗaga mata ƙafa ba. Suna fitowa da kansa ya shirya ta, ya ce ta huta zai je clinic, zuwa 6 na yamma zai dawo.
Sai kusan 12 ya fita, wanda sai da ya tabbata ya yara cikin dining area ɗin da suka gama hargitsawa. Magani ta sha, tana jin daga gabobin jikinta na wani irin ciwo. Yana fita kuma ta ji tana wani irin kewarsa. Haka ta kwanciya kafin ta samu bacci ya ɗauke ta. Bai wani razana ba yau ganin Mutawalla a cikin ofis ɗinsa, sai dai kallo ɗaya masa ya ɗauke kai gefe kafin ya mayar da hankalinsa kan takardun da yake cikewa. Sai sallama sa da ya amsa a matsayinsa na musulmi. Mutawalla ya saki murmushi mai ciwo yana mamakin zafin zuciya irin na Abubakar Galadanci. A iya zamansa da shi cikin makota lafiya lau suke, suna mugun mutunci, sun zama tamkar ƴan uwa. Siyasa ce kawai ta haɗa samun wannan sabanin, wanda kuma daga lokacin da aka bawa Bashir Mutawalla takarar sanata a jam'iyyarsu, shi ma cikin hukuncin Allah Abubakar Galadanci aka bashi takarar sanata a tasu jam'iyyar. Sai Allah ya sa Mutawalla ya hau kujerar sanata ɗin, shikenan kuma ya canza. Abubakar Galadanci ya ɗauki tsangwama ya ɗora masa. Daga wannan ba zai iya tuna me ya yi masa ba. Mutawalla ya gyara murya yana faɗin, Abubakar, ran naje gidanka aka ce baka jin daɗi ka samu bacci. Ba faɗa maka saƙon naje ba? Abu da ke rubuce-rubuce ya ɗago yana yi masa wani shegen kallo yana faɗin, ƙwarai an faɗa min, sai dai saƙon naka ai na ga bashi da wani amfani cikin sa. Yau kuma cin mutunci ka zo ka yi min a cikin kamfani na ko yaya? Abu ya faɗa da ɗan fushi a cikin muryarsa. Mutawalla ya saki murmushi yana girgiza kai cikin ƙasƙantar da kai yake faɗin, ko ɗaya wallahi. Wannan karan da alkhairi na zuwa Alhaji. Ya kamata dai mu manta baya da duka abubuwan da suka faru kawai mu tara gaba saboda farin cikin ƴaƴanmu. Ni dai na amshi ƴarka a matsayin ƴata ta kaina ba ma sarga ba. Ya kamata mu bar wannan adawar mu koma kamar da cikin aminci. Abba ya girgiza kai yana faɗin, idan ka gama dan Allah ka tafi, ina da abubuwan yi. Mutawalla ya girgiza kai yana cije leɓe. So sai yake jin ɓacin rai amma ya daure. Abubakar, ka yi haƙuri ka yafe wa Rahama girman laifin da ta yi maka na barin rayuwarku. Tabbas ta kunyata ku a idan duniya, amma ka duba ka gani kawai zallar ƙuruciya ce. A fusace Abba ya katse shi, daman shi ne ya kawo ka cikin ofis ɗina? Okay fine. Dan Allah ka tashi ka tafi. Kuma na yafe wa ɗanka ita tun da daɗewa. Cikin zafin rai Mutawalla yake faɗin, kai baka yafiya ne a rayuwarka Abubakar Galadanci? Abu ya dafe kansa zuciyarsa na mugun bugawa saboda tsananin bacin rai. Ya ɗauko idansa da suka canza kala yana faɗin, zan yafe wa Rahama amma da sharaɗin. Da sauri Mutawalla ya ce, ina jin ka, insha Allah Imran zai bi duk wani sharaɗin da ka ɗora masa. Wani irin murmushin mugunta Abba yana faɗin, ina so nan da sati 2 ka dawo kai da ɗan naka da matar tashi cikin gidana sai na faɗa maka sharaɗin. Dadi ya ɗaga kai alama amincewa dan ya san saboda kawai wulaƙanta shi ne yi masa haka. Amma babu komai, zai masa hakan da yake so saboda farin cikin yaransa. Sallama yi wa Abubakar Galadanci sannan ya fice daga ofis ɗin. Yadda ya ga mami ta shigo cikin falon nasa ne ya saka ya miƙe zaune, kallo ɗaya za ka yi masa kasan baya cikin nutsuwarsa da kuma walwalarsa. Ba abin da ya ja masa shiga cikin wannan halin sai saboda Rahama Galadanci, mace ɗaya tilo da ya kasa cirewa a cikin duniyarsa, duk kuwa irin girman laifin da ta aikata masa a baya. Sil ya kasa cire ta a ransa. Mami ta girgiza kai a karo na babu adadi tana faɗin, wallahi kana bani mamaki. Wasu saboda wannan yarinya kake neman kashe kanka? Wannan wani irin bala'i ne. An saka ranar aurenka amma kullum abin ka ci gaba yake ƙara yi. Tsoro na Allah, tsoro na kar ka je ka kasa bawa Rumana farin ciki Faruk. An saka auren Faruk Galadanci da 'yar gidan abokin Abi, wanda shi Abi din ne je neman Faruk aurenta dan ya rage masa damuwar da ya tsinci kansa a ciki. Tun daga ranar da Rahama ta bar cikin rayuwarsa ya rasa duk wani farin ciki da walwala. Jin daɗi suka yi ban kwana cikin tashi rayuwar. Gaskiyar ki ne mami, tana can tana farin cikinta, tana baiwa wani ƙato farin ciki da jin daɗi, wanda ta mallaka masa jikinta tun a titi. Ni kuma ina nan ina hasarar tunaninta. Ya kalli mami da idansa da suka gama canza kala yake faɗin, ki yi haƙuri mami. Haka kaɗai iya faɗa wa mami. Mami ta bi shi da harara tana faɗin, yau da yamma ka tabbatar ka je ka samu Rumana kun kai ƙarshen abubuwan da za ku tsara a bikin ku. Daga wa mami kai kurum yayi, bar masa falon ta tana ta bambamin faɗa. Har Imran ya fara shirye-shiryen fitar su waje, Dadi ya dakatar da tafiyar, ya faɗa masa cewa Abubakar Galadanci yana son zai zama da su nan da sati 2 masu zuwa. Imran ɗin bai kawo komai a ransa ba, sai murna ma da ya hawo yi, saɓanin Rahama da magana ta tsaya mata a rai sosai. Kullum da abin da ke kwana take tashi a ranta. Sun haɗu da ummunta a gidan Hajiya Babba, take shaida mata yadda Matawalle da Abba. Ummi ita ma ta sha mamaki, amma ta yi murna ba kaɗan ba, jin za a sasanta Abban kuma zai yafi wa ‘yarta. Cikin sati ɗaya Rahama ta yi wata irin rama wacce Imran ɗin ya rasa dalilinta. Tun yana faɗa har ya dawo rarrashinta cewa ta kwantar da hankalinta. Ita kuma babbar fargabarta a duniya shine ta rasa Imran Mutawalla duka. Haka ta nemi dalilin da ke cikin zuciyar abin da na cewa dole sai sun je ga baki ɗayansu, ta rasa dalilin, har kirgin kwanaki take yi. Ana cikin haka Imran ya dawo da Humaida saboda matsawar da Mutawalla ya masa. Momi ta yi da Humaida su koma wajen malam mai tasiri don a samu a juya hankalin Imran din ya dawo kanta. Amma Humaida ta nuna san bata yadda da asiri ko tsafi ba, saboda tana tsoron mutuwa, idan kuma asiri ya karye ya dawo kanta kuma fa, ya za ta yi? Ta san iya barkin da kawai da kisa za su iya samun mata da soyayya Imran Mutawalla a zuciyarsa. Kallon Momi ta take cewa, ga ki dai kina yi wa Mutawalla asiri da shi da ɗansa, amma ko kaɗan babu amfanin da asirin yake miki. Tunda idan suka tashi miki rashin mutunci babu wanda yake tsaye da su. Kawai ki bani na je na da gidana. Tabbas kin yi min ƙoƙari a can baya anta, nagode.
Amma ki bar ni zan ƙara sauran da kaina. A lokacin Momi baki ta saki tana kallon Humaida. Rike da ta fasa mata kenan na komawa gidanta, sai dai Humaida din ta ja motar ta da kanta ta koma gidan Imran Matawalle. A cikin sati 2 din da suka yi na jiran ranar da Abba ya basu, kullum Imran Matawalle yana manna da Rahama. Ita ma a haka take biye masa. Ko yana clinic da ya je yana buƙatar ta, zai dawo gida, duk da ita ke tsokano shi da dirty talks ɗinta. Haka za ta tura masa sako a waya, wanda irin abubuwan da take tura masa tun a can zai fara jin yanayin sa ya canza. A gigice yake dawowa gida, sai idan ya san za su yi tiyata ne zai kashe wayarsa duka don kar a samu matsala. Yau ta kasance ranar Lahadi kuma ta yi daidai da ranar da za su yi zaman da Abba ya buƙata, wato Alhaji Abubakar Galadanci. Sai dai tun safe Rahama take ta fargaba da kuma faduwar gaba. Imran Hafishi kusan su 12 ya kira Dadi ya faɗa masa za su iya zuwa yanzu. Dadi ya ce a'a, sai bayan la'asar. Yayin Dadi na hanya wato Abi. Ina ranar kasa taɓuka komai tai, ko abinci sai da ya fita ya samu musu wannan karan da ta kawai ɗin Humaida. Yana ajiye mata ya fito daga cikin ɗakin, ita ma kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kai tare da taɓe baki. Iya lokacin da ɗiban masa ya kusan cika. Ita sai rage Imran Mutawalle ya zama nata ita ɗaya. Ta dalilin shi Momi ta daina ɗaga wayarta idan ta je gidan ba ta wani sake mata fuska. Baki ya buɗe yana kallon yadda hawaye ke zubar mata. Ya tura abincin da suke ci ya fara masifa. Ta yi saurin shigewa cikin jikinsa tana fashewa da kuka mai tsayawa a rai. Saboda ƙarfin hali kawai take yi a gabansa. Yadda take kukan yayi bala'in ɗaga hankalinsa. Dago ta yi a jikinsa yana kallon cikin idanunta. Abin da ya gani a cikin idanunta ya sa ya ji numfashinsa na barazanar ɗaukewa duka. Da sauri ya kamo dogayen yatsun hannunta yana bin su da kallo. Wata irin runguma ya mata yana sakin kabara yana dariyar farin ciki. Haka ya dago ta yana yi mata wani irin kallo tamkar zai cinye ta gaba ɗayanta. Imran ya zama mata tamkar wani mahaukaci, ya sake rungume ta cikin jikinsa. Wani sabon sanda da ke huta cikin zuciyarsa ya ji yana bin jinin jikinsa. Hawayen farin ciki ya riƙa sauke mata a saman kafaɗarta. A ruɗar Rahama take, ta ɗauka yana jin yadda take ji ne. Ta ɗauka yana jin tamkar za a raba aurensu ne. Ya ɗago ta yana riƙe da ita a jikinsa yake faɗin: "Daga yau, daga yanzu nan kake ƙara ɗauka wani abu mai nauyi. Please, ko me kike so ni zan yi miki shi. Yanzu mu je ki wanka, mu je clinic na duba lafiyar baby na." Baki ta buɗe tana kallon sa da shock cikin fuskarta. Shin da gaske ne tana ɗauke da cikin Imran a cikin jikinta? Ba ta taɓa kawo haka a cikin rayuwar auren su nan kusa ba na ɗaukar ciki. Ko a wajen wanka sai wani irin lallaɓa ta yake tamkar wata kwai. Yau duk wannan wasan da suke a toilet babu shi. Duk inda Rahama ta so ya bari su yi sallah kin yadda yayi. Haka ya ɗauke ta da ita da handbag ɗinta ya nufi mota. Wani irin shegen kallo Humaida ta riƙa yi musu. Dan tana zaune a cikin dining area tana cin abinci, suka fice daga falon akan idanta. Wani abu ta je yana tsaya mata a rai da wani irin kishin Imran ɗin. Da kansa ya ɗibi jinin ta haka ya sa ta yi fitsari. Labi ya wuce da sauri yana tsaye aka yi komai. Yanda ake ganin rawar jikin Dr. Imran Matawalle ya sa suka san koma nawa to yana da matuƙar muhimmanci a wajensa. Result ya fito, haskanin yana zaune aka yi mata. Nan suka tabbatar masa da cewa tana ɗauke da ciki sati 2 da kwana 5. Jiya takardar ya shiga yi a hannunsa, kasa daurewa yana zaune a cikin ofis ɗinsa. Dukan suna cikin sofa a kwance. Rahama na cikin jikinsa tana bacci, daman kuma fargaba ta hana ta komawa tun asuba sai yanzu. Kiran mai girma Matawalle bai tsaya ya gama amsa sallamarsa ba, ya fara ihu cikin wayar. "Yes, yes, yes, Daddy. Da gaske na kusa zama papa. Ina farin ciki Daddy, I'm so happy so so much." Ya faɗa cikin tsananin farin ciki. Shi ma wani irin farin ciki Matawalle yake ji a wannan lokacin. Wai Imran ne zai zama daddy da gaske. Alhamdulillah ya rabbi. Daddy ya faɗa yana jin ƙwallon farin ciki na cika masa idanunsa. Cikin kulawa yake faɗin, "Ka kula da ita please Imran." Daddy ya faɗa da wani kalar farin ciki a muryarsa. Bayan salar la'asar Daddy ya kira Imran yana faɗin ya har yanzu ba su zo ba, ga sha kusan ƙarfe 4:30. Imran ya kalli fuskar Rahama yana shafawa a hankali, sai yanzu ya lura da mugun hasken da ta yi. Fuskar ta wani irin glowing take yi. Ya ja numfashi yana faɗin, "Daddy tana bacci, idan ta tashi za mu zo. Ka san ba a san ana tada mai juna biyu daga bacci." Murmushi Matawalle kawai ya kashe wayar yana jinjina rashin kunyar Imran din. Ita kuwa da ta samu baccin sai kusan 5 Rahama ta farka. Ta yi miƙa a cikin jikinsa tana zuba wa fuskarsa ido. Da sauri kuma ta miƙe zaune tana kallon agogon da ke makale a cikin hannunta. Ta wani zaro ido tana kallon Imran ɗin tamkar za ta yi masa kuka take faɗin: "Ƙarfe 5, me yasa baka tashe ni ba? Abba na can yana jira kai ya fushi ko ya ce min saba umarninsa." Ya ware mata ido shi ma bai ce komai ba. Miƙewa ta da sauri tana fitar ɗin da ke cikin ofis ɗin nasa. Da gudu shi ma ya cin mata. Tare suka ɗauro alwala suka yi sallah. Ta miƙe da sauri sai kawai ta ji tana jin wani irin jiri. Da sauri Imran ya dawo da ita jikinsa, hankalinsa a tashe. Cikin ɗaga murya yake faɗin, "Me yasa ba kya bin komai a hankali?" Ta turo baki tana ganin yadda yake mata masifa. Zai riko ta fusge idan tana cika da hawaye. Ya girgiza kai kawai yana bata haƙuri cikin rarrashi yake faɗin, "Ya isa to please, kin san fa ba ke kaɗai bace, please ki kula sosai." Haka ya ɗaga ta zuwa mota, haka nurses ɗin gurin suka riƙa masa da kallo suna gulmarsa, ƙasa ƙasa. Dama yana iya tararrayan mace haka? Sosai kansa ya ɗaure don shi ba ma ya nuna musu cewa yana da mata. A hankali dinga jan motar har suka je gida. Ya ɗauke ta kai shigar ita har cikin falon Matawalle. Kallo ɗaya Daddy ya musu ya ɗauke kai tare da girgiza kai. Da wata irin kunya Rahama ta sauka ƙasa tana gaishe shi da sauri, Imran ɗin ya ɗauko ta ya zaunar da ita cikin sofa. Shi Shaye da toka yake faɗin, "Wa ya faɗa miki ana zama a ƙasa?" "Daddy, ka ganta ko?" Imran ya faɗa yana ɓata rai. Girgiza kai kawai Matawalle ya ce su fito. Su ukun suka nufi gidan Abubakar Galadanci. Zuciya kowa na bugawa da wani irin yanayi. Mikadi ya musu jagoranci a cikin falon Abba. Duk inda Rahama ta so Imran ya saka mata hannu, kin yadda yayi. Amma suna haɗa ido da mutanen da ke zaune a cikin falon, ta saurin fusge hannunta da sauri ta nufi Hajja. Lokaci ɗaya hawayen farin ciki na taruwa a idanta. Ita ma Hajja ba ƙaramin kewar jikarta ta yi ba. Sosai ta yi bala'i, ta yi masifa, ta yi rarrashin duniya akan Abubakar ya dawo da Rahama cikin gidan, dan ya yafe mata laifin da ta yi musu, amma ya ƙi saukowa. Hajji ta ɗago ta tana yi mata wata irin harara tana faɗin, "Kuka kuma? To kukan me zaki kina tare da abin sanki da ƙaunarki?" Ta faɗa tana yi wa Imran ɗin wani ɗan iskan kallo mai cike da tsantsar jin haushinsa. Dan saboda shi ta rasa jika ta tsawon wata da watanni, sannan duk saboda shi ba ƙara zaman lafiya a cikin danginsu ba. Saboda shi zumunci yake son tarwatsewa. Gaisuwar da yake wa Hajjan ma bata karɓa ba, sai ma ɗauke kai da ta yi tana ƙara damƙe hannunta cikin na Rahama. Wannan karan za ta tsaya da kafafunta, ba za ta ƙara barin Rahama ta bar su ba. Duk da cewa sun samu labarin an ɗaura musu aure da Imran ɗin. Cikin mutunci da girmama Matawalle ya gaisa da Abi, shi ma Abi ɗin da fara'a yake amsawa, tamkar babu abin da ya faru. Saɓanin Alhaji Abubakar Galadanci da ya yi mugun haɗe rai. Imran ya gaishe shi da Ummi ce ta amsa masa, sai dai fuskar ta babu wani walwala. Jikin mai wani irin sanyi, sai ta ji duk babu wani alkhairi a cikin wannan zaman nasu. Abi ya buɗe musu taro da addu'a, sannan ya kalli Abubakar Galadanci yana faɗi, "Muna sauraron ka, Abubakar." Abu ya gyara murya ya kalli gefen inda Rahama take. Kallon da ga mahaifinta na yi mata a wannan lokacin ya sa ta ji wani mugun fitsari ya bala'in cika mata mara. "Ina so ku zama shaida, yanzu zan yi zama na farko na ƙarshe ni da Rahama. Sannan zan yafe mata duk laifin da ta yi min, amma da sharaɗin." Da wani irin razana ta ɗago ido tana kallon abban nata, yanzu ga ta a cikin gidana. Ta yadda da cewa ta dawo kenan, haka ba za ta ƙara kula ɗan gidan Matawalla ba har abada. Dukansu babu wanda shock bai bayyana cikin fuskokinsu ba. Da rawar murya Rahama ta ja mazaunan ta har gaban mahaifinta, zuciyarta ta ji tana ƙara cika da wani irin sabon tashin hankali wanda bata san kalarsa ba. Abba ya mai da kallon sa wajen Imran Matawalle da shi ma shock ke bayyana a cikin fuskarsa. Ya mika masa biro da takarda yana faɗin, "Ina so ka rubuta takardar sakin iyata ka bata yanzu nan. Ni kuma zan yafe mata laifin da ta yi min gabaki ɗaya idan har ka yarda da cewa kai masoyinta ne." Imran ya kalli Rahama wacce kanta ke sauke a ƙasa, ta kasa kallon Imran ɗin don yana iya karya mata zuciya. Ji dai wannan karan komai zai faru sai dai ya faru, za ta biyayya da duk abin da mahaifinta zai ce, za ta bi shi ko da hakan zai zo ƙarshen numfashinta. Ba za ta ƙara yin kuskuren da ta yi a baya ba. Duk inda Imran ɗin ya so ta kalle shi, kin yadda ta yi ta kalle shi. Zuciyarsa na wani irin harbawa da sauri da sauri tamkar za ta fito. Zai yi haka don farin cikin Rahama, wannan karan zai yi ƙoƙari ya danne duk wani abin da yake ji a kanta. Zai bar rayuwarta, ya ba ta damar daidaita rayuwarta da iyayenta. Samun kansa ya ɗora hannu akan takardar ya shiga rubutu. Cikin minti 1 ya gama, ya dunkule takardar ya isa har gaban Rahama. Ya kamo hannunta ya saka mata a ciki, hannayensa yana ta faman rawa. Da wata irin sassarfa ya bi falon. Matawalle ya jinjina kai yana kallon Abubakar Galadanci da wani irin yanayi cikin fuskarsa yake faɗin, "Na gode da dukkan karamawa ga Abubakar. Duk ranar da Rahama ta haihu, za mu zo mu karɓi yaron ko yarinyar da ta haifa." Haka ya fice daga falon, jikin kowa ya wani irin mugun sanyi. Babu kalmar da ta fi tsaya musu a rai kamar ta idan Rahama ta haihu. Da wani irin sauri Hajji ta ɗago ta sosai ta ƙura wa ƙwaya idan Rahama ido. Zuciya Hajji na ɗinkewa da wani irin sabon tashin hankali take faɗin, "Abubakar, ciki gare ta, shine za ka raba auren dan zalunci?" Ya girgiza kai, zuciyarsa na matsewa da wani irin kalar yanayi. Ba tare da cewa Hajjiya komai ba, da kyar ta iya ɗaga kafarta, Ummi na riƙe da ita suka babbala. Duk dauriyar ta kasawa ta yi, fashewa ta da wani irin kuka mai sosa zuciya. Yanzu da gaske Imran ya rubuta mata takardar saki? Addu'a kawai take Allah ya sa mafarki ne ba wai gaske ba. Hajji ta karɓi takardar ta kalli Ummi tana faɗin, "Karɓi ki duba saki nawa yayi mata, Allah ya sa ba duka ba ne." Ummi ta karɓi takardar, ita ma jikinta duk ya gama mutuwa. Duk da ta san ba ta son auren Rahama da wannan yaron, amma mutuwa auren a yanzu kuma ya tsaya mata a rai, ga kuma rabo a tsakaninsu. Cikin dauriya ta buɗe takardar, zuciyarta na harbawa. "Kina nan manna a cikin zuciyar Imran Matawalla a duk inda nake Albi, please ki kula da kanki da little Albi, banda zama da yunwa." Ummi ta shiga girgiza kai tana jinjina rashin kunyar Imran din. Ta kalli Hajja tana faɗin, "Saki ɗaya ne." Hajja ta girgiza kai tana faɗin, "To ai da sauƙi tunda ɗaya ne." Ta ji hannun Rahama zuwa ɓangaren ta tana faɗin, "Su je da yi mata tuwo ta ci, yanzu ba ita ɗaya bace, ba za ta bar ta da yunwa ba." Da haka suka nufi ɓangaren Hajja. Ko da Matawalle ya koma gida bai samu motar Imran ɗin a harabar gidan ba, hankali tashe ya shiga neman layinsa. Sai dai a karo na babu adadi ake faɗi a kashe. Gaba ɗaya zuciyar Matawalle wani iri yake jinta. Abi ya kalli Abba yana girgiza kai yake faɗin, "Kana ganin wannan hukuncin shine zai sanya zuciyarka? Kar ka manta Hajja ta tabbatar da akwai ciki a jikin Rahama." Abba ya girgiza kai cike da gajiya da zancen yake cewa, "Idan ta haihu sai a kai musu tsiye siyaya, ba shi kenan ba dai? Wannan karan ai na nuna musu nike da iko da 'yata. Wancan ma da Rahama ta yi ƙoƙarin bijire min ƙyale ta kawai na yi. A wannan karan wallahi da sai na tsine mata albarka ta bi duniya, dan ƙyale ta zan yi ta je duniya ta koya mata hankali." Abubakar Galadanci ya magana cikin tsananin bacin rai. Kallon Abi yayi sosai, ganin yadda ya hau kamar wanda aka shaƙe. Numfashi ya ja sosai kafin ya sauke ya ce, "Ka San girman zunubin da ka ɗauka, Abubakar? Please ka yi tunani, saboda akwai ciki a jikinta. A cikin addini mu laifi ne babba a saki mace cikin jini ko kuma tana da ciki. Idan har so kake sake ta, sai dai ka bari har ta haihu, ko a ranar ne idan ta rabu da cikin zaka iya yanke dukkan igiyoyin auren idan kana da buƙatar haka. Da wani irin tashin hankali Abubakar Galadanci yake kallon dan uwan nashi, da yake na cikin fushi bai tsaya wani nazarin magana Abi ba, yake cewa, "Kana wani cewa saboda ciki sakin da ya bai yi ba kenan? To ni a wajena yayi. Da ina da halima sai na sa an barar da shi dan bana buƙatar jinin Mutawalla a cikin ahalina." Abi ya buɗe ido yana kallon sa cike da takeici yake faɗin, "Ya kamata ka san cewa idan hankali ya gushe, still hankali ake sakawa ya nemo shi. Magana aure ne da Faruk Allah bai so ba shi da Rahama. Idan kuma batu ne na siyasa, yanzu akwai damar sake yin wata takara a gaba idan kana so. Kai baka ganin rabon da ke tsakanin su? Babban abin daɗin ba da aure suka samu cikin, ba wai abin zai je lalata mana yarinya ba. Ka gode wa Allah, Abubakar, domin yana son ka da rahamarsa. Kar ka bari ya barka da iyawarka ka zo kana da na sani." Gaba ki ɗaya ya gaji da surutun da Abi ke yi masa, waɗanda suke sake ƙona masa zuciya. "Naji, amma Rahama ba za ta sake komawa wajen yaron nan ba. Ko da kuwa za ta mutu babu aure." Abi ya girgiza kai, ya tabbatar Abu ba zai gane abin da yake son ya gano ba. Don haka wai da ke ta fama ruri ya zaro daga cikin aljihu yana karawa a jikin kunnen shi. Can ɓangaren Hajja, kicin ta shiga da kanta don yi wa Rahama tuwo, saboda ta san masu ciki da dama suna masifar san shi. Yayin da Rahama ke kwance cikin bedroom din Hajja, kuka take yi tana fama rufe baki don kai ya fito fili. Sosai zuciyarta take wani irin bugawa, ta yi mamaki matuƙa da Haƙima ne iya rubuta mata takardar rabuwa da ita. Cikin zubar da hawaye ta shiga nemo sunansa a wayarta, amma ta kasa kiran shi. Tana da ta yi wannan lokacin mahaifinta ne yake son ta yi masa biyayya. Ta sauke wayar tana fashewa da wani irin kuka. Cikin da ta shafa, wanda ba za ka taɓa ɗauka cewa an fare mata wata halitta a cikinsa ba. Ta tuna yadda Imran ɗin ya yi murna da farin cikin ganin wannan cikin, sai gashi ba sa tare za su kula da shi. Ummi ta ɗaga can ƙasan takardunta masu muhimmanci ta sanya takarda a wajen, tana binta da kallo. Ba za ta taɓa bari Abba ya gani ba, don idan har ya ga cewa saki ɗaya ne a ciki, sai tsana Imran ɗin ta fita baya zafi. Dan tsab Abba zai ce ya wulaƙanta shi. Ita kuma za ta sake bari ta ga an ci gaba da gaban nan ba, tunda har Allah ya sa tsakanin Rahama da Imran ɗin akwai haihuwa tsakanin su. Yanzu za ta jira ta ga mai Abba yake nufi, za kuma ta sa ido sosai akan lafiyar Rahama da abin da yake cikinta, don har ta fara murnar samun jikoki. Wani irin danna honi yake wanda ya sa mai gadin nashi rudewa. Ko gama buɗewa bai yi ba, ya kutso motar har madubin gefen fasinja yana karewa. Wani wawan wrong parking yayi, ya fito a fusace ne ficin gidan. Ko mai da ke tsaye a ƙofar kicin bai kula da ita ba, ya haye sama, yana jin tamkar zai faɗi. Gani ya shige ya sa ta saurin fitowa ta je ta leƙa parking lot. Ta yi zaton ko Rahaman ce ta tsaya, don inda kaga Imran a hargitse to misunderstanding suka samu shi da Rahama. Ta dan jima tsaye ko za ta ganta, amma shiru, ta rufe ƙofar a hankali sannan ta shiga cikin ɗakin ta tana sakin wani side smiling. Babu abin da yake mata daɗi irin daga saɓani ya shiga tsakanin masoyan nan. Takan ji wani farin ciki mara misaltuwa a cikin zuciyarta. A hukace sa hannu duka biyun ya ture duka kayan da ke saman miro, duk suka zuba suka tarwatse a cikin ɗakin. Wani gitaccen ihu ya saki yana kama kansa, idanunsa a rantse, yana jin kansa yana barazanar cirewa. Wai yau shi aka yi wa wayo aka ƙwace masa mahaɗan zuciyarsa. Rahama na ɗauke da cikin jikinsa amma an ƙwace su duka. Yau wa zai kai wa kukan shi a share masa? Wa zai gaya wa damuwarsa ko za a lallashe shi? Ba shi da kowa sai Daddy, kuma a wannan yanayin ko ganinsa baya sanyi. Da sauri ya fito ya shiga ɗaya ɗakin, ba da nage shi ya nufa, jikinsa yana wani irin rawa ya buɗe, sai dai me wayan babu komai a cikinsa. A hukace wani irin zaman da baro yana furta, "No, no, no, that can't be." Saboda ya san yana da ragowar guda biyu a ciki, ya za a yi a ce yanzu babu su, bayan babu wanda ya san inda yake ajiye su? "Rahama, why Alibi, why?" Ya faɗa kamar zai fashe da kuka, don ya san tabbas ita ce ta gansu ta kwashe su, kuma yana da tabbacin ta zubar. Cike da tashin hankali juya ya fito daga cikin ɗakin, dama kaki ɗinsa yana can ko cirewa bai ba daga motar. Yana fitowa falon ya hango kwalbar giya ta same ɗin wacce ya sha kwanaki, kuma irin wacce ya ga Humaida ta sha. Gigi cewa yana jin matuƙar son sha. Kallon ɗakin Humaida yayi, ganin bata fito bai saka shi saurin ƙarasawa wajen. Hannunsa yana rawa ya ɗauki kwalbar, zuciyarsa tamkar za ta tsinko ta fito. Yana shirin buɗewa kawai ya ji taron motoci a cikin parking lot. Ya saurin zuwa ya buɗe labulen windo. Motocin Matawalle ya gani, da sauri ya tura kwalbar cikin ƙarƙashin kujera. Yana so ya yi controlling ɗin kanshi. Da sallama Matawalle ya murɗa handle ɗin ƙofar bayan ya ce da masu kula da shi su jira a bakin ƙofar. Hango ɗin nashi a tsaye da fada kai ya sa shi yin saurin ƙarasawa wajen shi. Ya dafa shoulder ɗinsa cike da kulawa yake yi masa magana. "Dama na san kana cikin damuwa, my son. Zo ka zauna mu yi magana." Imran ya bi Matawalle suka zauna cikin two-seater, yana riƙe da hannunsa yake kallon fuskarsa. Gaba ɗaya Imran ɗin ya ƙi haɗa ido da shi. "Ban san manufa Abubakar kenan ba, wallahi da ba zan taɓa zuwa gurin shi ba, dan bai fi ni zuciya ba. Sai dai kawai na san kaddara ce ta kai mu. Ina so ka yi haƙuri, Imran." Murmushin da kai ce kawai ya saki yana haɗiye wani abu mai zafi yake cewa, "Daddy, cikin jikinta nake tunani. Ba na son damuwar da Rahama take ciki ya affecting ɗin baby na. Daddy, ina son baby daga wajen Rahama. Ina son ta haifa min babies. Kai min addu'a, Daddy, ina jin zuciyata na wani irin zafi." Matawalle ya sake damƙe hannunsa cikin nashi, yana jin tausayin sa ya ce, "Kada ka karaya. In dai kuna da ragowar zama tsakaninka da Rahama, sai kaga Allah ya sake baka dama."
Yanzu dai ina son ka kwantar da hankalinka sosai, kar ka nemi Rahama, saboda na ga alama har yanzu Abubakar Galadanci zuciyarsa ba ta sauko ba. Ka bari nan da zuwa wani ɗan lokaci sai mu sake jarabawa ko zai baka ita. Allah dai ya sa ba duka sakin kai ba. Kansa kawai ya daga alamar i, bai ce komai ba. Ka yi sallah magarba? Imran ya shiru, shi baki ɗaya ma ya manta da sallah. Dama idan Rahmat na tare da shi ne baya wuce lokacin yin, sai idan aka siya aka samu. Idan baka yi baka tashi kai, ka samu ka ci wani abin ka shirya, gobe za ka raka na Abuja. Da wani irin yanayi da aka kai ya kalli Matawalle, alamar ba zai iya zuwa ba. Matawallen ya dafo kafaɗar sai ce, "Please raka ni za ka yi." Dan turo baki saboda baya son zuwa nan da can in dai ba a cikin Kano ba ne. Humaida ce ta fito cike da farin ciki sanye cikin doguwar riga ta wata atamfa orange da ratsin blue black a jiki. Gabaki ɗaya suka juya jin takun takalmi. Matawalle faɗa murmushin sai na faɗin, "Ashe kina ciki?" Ta yi yar dariya tare da faɗin, "Ina wanka na ji shigowar motoci. Sanda zuwa Daddy, ina yini?" Ta shiga gaishe shi da wani irin respect, tana faman wasa da yatsun hannunta. Da fara'a Daddy yake cewa, "Kaga ma kawai sai ku tafiyan nan kai da Humaida, tunda ita waccan ta." Da sauri Imran ya katse shi ta hanyar faɗin, "A bar maganar nan please Daddy, dan Allah." Matawalle ya ce, "Shikenan to." Kallon sai mai kan Humaida yana cewa, "Ki samar wa mijinki abinci zai sallah sai ya ci." Farin ciki ya cika zuciyarta, wai ita cewa ake cewa ta yi wa Imran girki, har ma ana kiransa da mijinta. Daɗi kamar ya kashe ta haka take ji. Cike da kwarkwasa ta miƙe tare da shiga kicin ɗin, ta tsaya tana raba idanuwa. Muryar Daddy ta je yana faɗin, "Humaida, ki bar shi ma ya ce Al'amin zai kawo masa." Ta san kawai ya gaya wa Daddy hakan ne don kar ta girka. Ta dan daga kafaɗa dan ba ƙaramin wahala take ji ba a ce ta girki, ko ita ma sawa take ayi mata take away din duk abin da take so. Sai ko idan Imran din ya kawo mata. Har mota Imran da Humaida suka raka Daddy ya tafi, su kuma suka koma ciki. Ko kallon inda ya ajiye gefe ba. Haka kawai yanzu ya ji ba zai wani sha ba, ya nufi upstairs, har ya fara takawa ya ji Humaidan na cewa, "Kana buƙatar wani abin ne?" Imran ya dan dakata ya ci gaba da takawa yana faɗin, "No." Bai jira ta kuma magana bai karasa da sauri ya shige ɗaki. Kai tsaye toilet ya nufa ya ɗoro alwala ya fito. Kan sallah ya hau ya tada sallah, yana idarwa ya sake fitowa don gaba ɗaya jiya gidan ya yi masa wani irin girma. Yayin da ɗakin ya masa mugun duhu, duk babu daɗi, yana jin tamkar zai ga gilmawar Rahama a cikin ɗakin. Gidan ya bari ya ɗauki ɗayan motar shi ya fice. Ko kafin Humaida ta fito, mai gadi tuni ya rufe gate ɗin, ƙaramin tsaki ta saki. Ta je ta ɗauke biya ɗinta da ta ajiye ya sha ta samu damar biya wa kanta buƙata. Dan tana kallon lokacin da ya ɗauka zai sha, su Daddy suka zo ya ɓoye ta a ƙarƙashin kujera. Rungume giyar ta yi tana soke ajiyar zuciya. A zahirance take faɗin, "Za ki yi amfani kwanan nan." Ta shige ɗakinta ta ɓoye. Tana son sanin inda Rahama take da kuma abin da ya saka bata cikin gidan Imran. Alhamdulillah. To, yanzu tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 21. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, comment ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a gurguru ɗinku na.